Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Ya ce kana iya misali in ka zo gida mutum ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, bayan ka gama sallama sai ka haɗa da faɗin sunanka. Mun fahimta? A'a, arabe kamata ka yi, don ba lalle ne ai duk inda kai sallama a nemi sanin waye kai ba. Mun fahimta? Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka yi shiru ka ji tukunna. In aka amsa maka, babban abin da zaka ce sai ka ce in shigo, ka nemi izini. To bayan in shigo ɗin nan, watakila shi wanda kai sallama bai gane ka ko kai waye ba, to a nan ne zai tambaya. In ya tambaya waye, to a nan sai ka yi tarifin kanka. Amma in bai tambaya ba, nuna ya gane kai ne, ya gane ka kenan ko? Mun gane jama'a? Ya gane kai ne wane kenan. Mafhum? E, ba bukatan ka ce sai ka kira sunanka. Allahumma sai idan da ka zo ɗin, watakila dama kun riga kun yi appointment ko kun riga kun yi magana da mutum. Mafhum? Kana cewa ni ne wane kamar neman izinin shiga ne. Mafhum? Kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Abdullahi ne. Kawai sai a ce to shigo, ba sai ka ce in shigo ba. Wataƙila dama kun riga kun nemi me abun nan, kun yi appointment, ko ya ce ma ka zo, ko yana kun yi alkawarin za ka zo ka same shi. Mun gane wannan jama'a? Amma in ba wannan ba, amma idan al'adan ta gudana cewa da ka je za ka yi wannan ne sai a ce shigo ko kar ka shigo, wannan babu laifi a kai. Mun gane wannan jama'a? Amma ka'idar farko shine kai sallama, a amsa tukunna. In aka amsa sai ka ce to in shigo, kamar yadda ya zo a hadisi ɗin. In aka ce shigo, magana ta ƙare. In aka nemi sanin waye kai, to a nan sai kai bayanin kanka. Wallahu alam. Sai ce tambayarsa ta biyu, mutum yana banɗaki aka ma sallama, za ka iya amsawa? Babu laifi ka amsa. Mun fahimci wannan jama'a? Amma ba a son kai ta wasu maganganu wato wanda ba darura ba. Amma babu laifi ka ainihin yi ishara ko na gyaran murya ko na sanar da mutum cewa ga inda kake. Ma'ana mutum yana da nesa, to sai dai irin bayan gidan da mu galibi yanzu ai bara a ji ka ba ko? Amma in kana inda za a ji ka, babu laifi kai isharan da shi wanda yake maka sallama zai san halin da kake ciki. Kamar yadda in kana sallah akwai inda aka ce ka amsa wa mutum sallamar sa ba wai da furuci ba, da ishara. To in kana bayan gida akwai abubuwan da ke halatta maka yin magana. To a nan shin in mutum ya zo zaka ce mai wa alaikum salam koya zaka ce? Babu laifi ka ce mai wa alaikum salam. Annabi ai yana wanka ne, kuma a wurin yana ɗaukar hukuncin wurin mai bayan gida ne, duk da ba bayan gida ne ginanne mai mirhad ba, amma dai annabi yana haja ce irin wanda ake a bayan gida. Dama bayan gida ɗayan biyu ne, haja insaniya ko wanka ɗin ko tsaftacewa da sauran, duk dai maganar tsaftacewa ne. Mun fahimta? To in ta kama sai ka amsa mutum wa alaikum salam ina zuwa, babu laifi akai, babu laifi akai insha Allah, wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam.
Ina da tambaya. Na farko, hadisan da muka karanta a baya, muke cewa naha anin nafsi sharabi. Na biyu kuma, a wajen sallama nan dole sai mutum ya sa alif da lam ne, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
To wancan ma'anansa kenan kake so? Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana huri a abun sha ko dukkan abinci da abun sha ba a hurawa. Ba a hurawa, baya halattan hura. Zaka sha shayi kake hurawa don yayi zafi, ko ka ɗauko abinci, loman abinci ka hura, ko a cokali ka hura, wannan baya halatta. Qat'an annabi ya hana. Kuma akwai dalilai mun karanta da yawa. Sanda kake hurawa ɗin akwai cututtuka da suke fitowa. Na farko akwai yiwuwar cututtukan su ƙara maƙalewa a abincin ka ƙara haɗiyewa kuma, wanda sanda suke ciki ba za su cutar da kai ba, amma in sun fito waje ka ƙara mai da su, sai su zama mami cuta a cikin jikinka. Mun fahimta? Dalilan suna da yawa. Annabi ya hana hura abinci. Shi yasa manzo Allah ce in yayi zafin abridu bi ta'am fa inna Allah la yut'imukumun nar. In aka kama abinci mai zafi, kar kai saurin cinsa da zafinsa, ka ɗan bar shi ya sanyi yadda zaka iya ci a hankali, ba sai ka buƙaci mai hurawa ba. In kuma hurawan ya kamata, to abun nan sanyayawan kake kana gaggawa, sai ka nemo abun da zaka mi, sai ka nemo mirwaha, abun da zaka fifita shi da shi, amma kar ka hura da baki, annabi ya hana. Sannan ya ce maganan sallama zaka ce Assalamu alaikum bil alif wal lam ne sallama haka ba na sallah ba, ko za ka iya cewa salamu salamu alaikum ko? To yadda ake yi, ko ka ce assalamu alaikum din bil alif wal lam, ko kuma ka yi wa ka ce salamun alaikum, salamun alaikum, nunun ɗin kamar tanwin abun nan sukun, mun fahimta? Salamun alaikum. In ka ce salamu alaikum biddon ma, wannan bai yi ba, ba larabci ne mai ma'ana mai fassara mai kyau ba. Ka fahimta? Da ka ɗayan biyu ne, ko dai ka sa a farkon alif wal lam ka ce assalamu alaikum, ko ka ce salamun alaikum. Amma salamu alaikum kawai, wannan ba sallama ce sahihiya ba, yadda kuma galibi ana yin haka. Salamu alaikum, a ba larabci mai kyau ba, larabci ba ne kai. Mun fahimta jama'a? Ba za ka ce salamu alaikum ba a sallama ta gaba gari ko ta sallama. A sallaman sallah assalamu alaikum ita ce kawai, amma a sallaman tsakanin mutane za ka ce assalamu alaikum ko ka ce salamun alaikum, salamun alaikum, ko ka ce mai assalamu alaikum. Kar ka ce salamu alaikum kai wa mimun ɗin don ma kaɗai, bai yi ba. Mafu wallahu a'lam. Na'am. Bismillah. Mun fahimci maganan ko? Wai ce mutum ne ka zo gida sai ka ga yaro, to ka tsaya ka yi sallama ko kuma ka tura yaron ya yi maka magana da shi, me ya fi? Wani ai sai da tura yaro ko? Akwai wanda zaka ga tura yaro shi zai fi, don yaron zai shiga har can cikin gida sai ya nema maka izini ko ya yi maganan cewa kana nan. Idan watakila irin wannan gidajen ne, sai ka tura yaro. Mun fahimta? Idan kuma ka zo babu yaro, me za ka yi? Sai ka yi amfani da sallama. Duka ɗaya ne, amma ma'ana wancan an faɗa ne in ta kama sallaman za ka yi. Amma kuma don ka tarar da yaro sai baka yi sallama ba, sai ka tura yaro, shi ma izini. Dama abin da ake so, abin da ake kiyayewa, kar ka shiga ba tare da sani ba. To yanzu kai baka shiga ba, yaro ƙarami halatta ya shiga, shi sai ya shiga ya je neman, ya je sanar da mai gida cewa ga ka. Wannan babu laifi insha Allah ta'ala. Mun fahimta? Wannan babu laifi. Amma in ga ka gashi ne, in ya fitan kuma dole ku yi wa juna sallama. Ai sallama ta haƙƙin musulmi da musulmi, wannan za ku yi. In ya fito sai ko ya fara ce ma assalamu alaikum, ko kai da kake tsaye ka fara mai sallama, wannan akwai shi. Amma ka'idar dama da aka ce kai sallama aka don kar ka shiga gidan ne haka kawai, baya halatta, tunda ba gidanka ba ne, sai ka yi sallaman ka nemi izini. To tura yaro din neman izini ne, babu laifi a cikin insha Allah. Wallahu a'lam. Na'am. Wa alaikum salam. Babu laifi, ai da sanin ka zai zo, babu laifi a irin wannan insha Allah, babu laifi. Mun fahimta? Ba laifi kan haka, ka ce matanka miƙo min sabulu, ka leƙo miƙo min sabulu, ko wani ɗanka kai ɗauko min abu kaza, babu laifi akan haka. Ai tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd. Kai dai kar dai ka fito a mai a tsirarancin sai ka koya mai abun da ba daidai ba. Ka fahimta? Na kar kuma ya zo in ya zama na inda zai zo dole sai ya ganka, to nan kuma wajibi ne sai ka suturce tukunna. Ka fahimta? Sai ka suturce tukunna. Amma in bare ganka ba, kawai miƙo ma zai ka ansa, wannan ba matsala ba ce insha Allah. Matanka ko ɗanka mako ya miƙa maka. Wallahu a'lam. Na'am. Ya ce mai ingancin magana ake cewa cin abinci da zafi yana cire imani? To gaskiya ni ban san ingancin magana ba, amma dai ai annabi ya ce kar ku ci abinci da zafi. Ko? Allah baya ciyar da ku zafi. Allah bai ciyar da ku me zafi. Duk dangin abincin aljanna ba mai zafi, ba zafi, sai dai daidai yadda kake buƙata. Don haka a nan ɗin ma ka yi dai ka sanyaya abinci, mafhum, ka sanyaya shi. Kuma a al'adance idan kana yawan cin abu mai zafi ko kana rayuwa a waida mai zafi, a al'adance an sani za ka yi zafin zuciya.
Wani Balarabe irin mawaƙan nan ne, ya zo shiga gari, sai tarar da wani a gonansa, sai ce, "To wani, ina so in shiga garin kunnan, ƙasa garin kaza na tinkara, gari kaza, garin mu kenan, daga can na fito." Ya ce, "To ina so in gane ɗabi'ar mutanen ku ya yake, don in san irin shigan da zan yi wa garin." Sai ce, "A to yaushe zan tsaya in gaya maka irin wannan bayani?" Sai ce, "A'a, sifli hay'atakum, ma'ana ka sifanta min kamanninku ko waidanku. In ka sifanta min waidanku da yanayinku, ni kuma shikenan zan gane ɗabi'unku, zan gane ya halinku yake. Gaya min waidanku mai zafi ne, kun fi samun zafi a wurinku ko yaya?" Kawai iya waidan ya nema. Shikenan da ya gaya masa sai ce, "To shikenan, to ga irin mutanen ku." Da haka zaka ga galibi mutane da suke rayuwa a wurin sahara, wurin da yake da zafi, suna da zafin zuciya da masifa da faɗa, saboda yanayin wurin su wurin haka yake. Wanda suke rayuwa a wuri mai sanyi mai kaza, zaka ga mutane ne komin su a sanyi sanyi haka suke, komin su ba su da faɗa, wasu ba sa son tashi hankali, ba sa son fitina. To duk mutumin da zai ce yana cin abinci kullum da zafi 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 zafi, to dai zaka tarar da shi mafaɗaci, zaka tarar da shi kaza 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 da sauransu. Zai iya yiwuwa a al'adance haka abin yake tafiya. Wallahu a'lam. Na'am. In yama sallama mai kyau, kaji sallama kyakkyawa yama, ka amsa mishi daidai abu da shari'a ta ce. Amma in ya ba sallaman da ba daidai ba, to kar ka amsa masa daidai, sai ka ce masa alaika salam ko wa alaika wa alaika ko alaika kawai. Ka fahimta? Yawa. Amma kai abin da aka ce shine kai kar ka fara masa sallama, kai an hana ka ka fara masa, amma shi in ya maka ya karrama ka, girmama ka ne. Kuma sai aka ce in ka ji ya faɗi sallamar daidai, to ka ba shi amsa daidai. Mafu eh, wannan shine, wallahu a'lam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kai, kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, dukkanin matsaloli da damuwoyi Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.